Musulunci.
A makarantar Habu Huraira da ke nan Take ta ne da aka gudanar da wani taro na musamman domin karama 'yan mata biyu da suka kammala sauka Alkur'ani mai tsarki. Taron da ya samu halartar manyan baki da suka hada da shugaban gundumar ta Taketa da kuma mamba a majalisar da ke baiwa ƙasa shawara tare da mataimakin na shugaban gundumar tare da iyaye, malamai da sauran mahalarta. A yayin taron an gabatar da jawabai daban-daban inda wakilan iyaye da kuma na malaman 'yan matan suka bayyana muhimmancin karatun na Alkur'ani da kuma irin gudunmawar iyaye da malamai wajen tallafawa yaran wajen neman ilimi. Daga bisani makarantar ta karama 'yan matan biyu tare da basu lambobin yabo a matsayin girmamawa bisa ƙoƙarin da suka yi wajen kammala karatun na Alkur'ani mai tsarki. Taron da ya kasance wata dama ta ƙarfafawa yaran wajen ci gaba da neman ilimi tare da jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin iyayen, malamai da makarantun wajen tarbiyyar da matasa. Saukar Alkur'anin na ɗaya daga cikin manyan nasarorin da ɗalibi zai iya samu a fagen karatun addini, musamman ganin irin ƙoƙarin da ake buƙata wajen haddace karatun na Alkur'ani, littafin Allah.
Alhamdulillah, suna na Mahmudu Sani Taketa, wanda da wannan lakabi na shahara. Muna addu'a Allah saka musu da alkhairi, Allah sa wannan karatu da suka yi ya zama sanadiyar shiga su gidan aljanna. Allah mana jagora ga baki ɗaya.
Lalle ba ƙaramin abin alfahari ba ne in ana samun irin haka. Kai mu a yanda na ji wannan abin, ina fatan baɗi ta ƙasa ma a yi da mu, ko ba gaskiya ba? Don saboda gaskiya yaran Allah ba su hazabuka ta karatu, ko ba gaskiya ba? Kuma muna shinshina muku da babban murya, Allah ƙara muku haƙuri, Allah ƙara muku basira, Allah sa wannan abu a ci gaba da shi a koko da yaushe.
Mu gode Allah da ya ba mu dama muka halarci wannan zama na saukar Ƙur'ani, kuma da ya ba da dama har muka samu ɗalibai biyu wanda sun harrace Ƙur'ani. Gaskiya mun gode Allah. Na biyu ne wa godiya malaman su kansu da suka karantar da yaran nan, saboda ba ƙaramin jan hali ba ne yaro ya bi malami ya bi karatun yaro har ya kai ya sauke Ƙur'ani, ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Sai mu gode musu, mu yi fatan Allah ya saka musu da alheri. Sai kuma godiya ga iyayen na su ma da suka turo yaran nan, suka amince, suka ba da goyon baya yaran nan suka yi karatu har suka kai wannan matsayi. Na biyu kuma sai mu godiya dukkan wanda suke kama don tafiyar makarantar nan ta ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.